Kabir ya shiga.
Ai ban san inda ya ganta.
Ku dakata, ku dakata.
Kai daɗe, don Allah ƙyale mu ɗaya mu kashe shi.
Don Allah dakata. Haba, me faru kai? Fito, fito hili ɗaya. Me haɗa ku?
Wannan mutum da ka gani ya zaji mai girma gwamnan jihar Kebbi.
Alhaji Atiku Bagudu.
Me faru kai zaka zo ka ɓaci gwamna haka nan?
To baba, garin nan ba abin da Atiku Bagudu ya mana.
Ye.
Ba abin da ya mana.
Ye.
Me da bai ba, me wanda ka sani bai ba?
Wutar lantarki, ilimi, duk ƙasar nan ana faɗan Atiku Bagudu shine sarkin noman garin ƙasar nan, amma kuma shiru, ba mu ga komai ba. Babu abin da ya muna a garin nan.
To yi shiru haka. To ku kun ji dalilin ne da yasa ya ɓaci gwamna. Ku ko me dalilin ku da yasa za ku buge shi don ya ɓaci gwamna tunda bai muku aiki ba?
Amma ko mun nan can Allah ya sani, duka jihar Kebbi kamun hawa mai girma gwamna Atiku Bagudu, awa guda da rabi muna kwashe wuta. Yanzu tun daga Birci Birci muna kwashe wuta jihar Kebbi. Zaka ce bai mun aiki ba?
To.
Gyara wuta ƙasa ɗaya.
Kana ji ranka daɗe?
Eh.
Kowa ya san mai girma gwamna Turawa ya ɗauko daga waje ya shigo da suna akan harkar lahiya.
Kaji ya kawo.
Ya taho da sunan don ɗaya lahiya. Harkar noma. Shi an ka ba ciyaman na manoma na jihar Kebbi, na Najeriya gaba ɗaya kaf.
To ku dakata, wannan abun guda biyu, wa'annan abun guda biyu ɗai da Atiku Bagudu yayi, to duk duniya in aka yi kowace al'umma an raya su. Idan kana so ka kashe mutum ko ka kashe al'umma, to hana su ilimi.
To.
Haka ne.
Atiku Bagudu ko ya ba da ilimi.
Aha.
Idan kana son ka razana mutane, ka hurgita su, ka hana su zaman lahiya, hana su noma.
To.
Atiku Bagudu ko ya ba da, ya ɗore gindi a yi noma.
To.
To me kake buƙata don Allah? Saboda suna da ilimi, sun san me suka yi.
Shi na ni so ka to.
Kuma ga abinci.
Aha, bugu da kari.
In bin gona a buge mutum babu su cin A na ganka kai ko.
Kalli jiki na haka ni da kai. Kaga alamun yunwa.
A'a, na kai ko na ana ai to.
To.
Haka magana
To wa'annan biyun ɗai aka ce maka ilimi, noma, lahiya, to ai an gama komai.
Haka magana yake baka.
To ni ban ga abin da ya ba, kuma na ji a ƙasa ana ta faɗi. Ana ta faɗi.
Wasu waye suka faɗa ma? Yan zaman tebur ko?
Mutane na hanya.
A maƙaryata na Allah. Maƙaryata na wannan. Ka daina biye su, yan adawa ne. Yan adawa ne.
Yan fatin buka ne, su ne suna ga suna faɗi magana banza da yoyi. Shine shi kuma ya kwashi magana zo da
Eh, a shi ya ji a can.
To
shi shiga cikin jihar Kebbi shi yawo ya gani.
To kaji. Maƙaryata na wannan. Ka daina biye su, yan adawa ne.
Yan fatin buka ne.
Ranka daɗe, shi yawata cikin gari shi.
Yan fatin buka ne suna ga mishi magana buka.
Shi na mana.
Kai baka san ana noma jihar ba?
Na sani.
Baka san ana karatu jihar ba?
Na sani.
Baka san ana kula da lahiyar ku ba?
Na sani.
Baka san an samu tsaro cikin jiha ba, wanda duk jihohinmu na arewa babu jihar da take da zaman lahiya irin jihar Kebbi?
To.
In babu shugaba na ƙwarai, gwamna tsayayye, kana ganin cewa wai ita ga jiha tana iya zama lahiya? Eh? Ko ƴan buge mutane ba sun ishe ku ba?
To.
Ba ga shi ba?
Eh? Bare ƴan hana noma. Ka yadda? Kun ji ya yadda. Shi ma masoyin gwamna ne.
Eh, ba mu ji aka baki ne ba.
Daga yau.
Wallahi tallahi.
Daga yau na zama masoyin gwamna.
Danwa?
Daga yau.
Danwa?
To.
Dan Alhaji Kabiru Labbo Jega.
Allahu akbar.
A tun da ya ce
Babban inuwa, Alhaji Kabiru Labbo Jega.
Labbo Jega.
Mutumin kirki na Kuma mun san masoyin gwamna ne.
A mun san shi.
Ai tun da ka ce a Kabiru Labbo Jega, ka kare magana, saboda makaranta ma na ji mallam na cewa a Kabiru Labbo Jega huwa sahibu gwamna. Kuma huwa aminuhu, kuma wa ma ra'ahu, wanda ya gani shi, kama ra'ahu gwamna, kama ya gani gwamna ne, ra'ayi la ne gani kiri da kiri, ba gani ne mafarki ba. A ƙwarai da gaske, jini da jini.
To shi ya bani.
Allahu akbar. Wai Alhaji kai ma.
Eh, shi ya bani.
Kai ma ka. Allahu akbar.
Ku yi musabaha kai ku fito. Ku yi musabaha. Na ji daɗi ƙwarai.
Ka saki jiki ka
A saki jikin ka dai, ai yanzu baka da matsala.
Ku saki jiki. Ku je tare. Ku je tare.
Ai baka da matsala.
A tara da
Ta kama mu yani ka ce ma ka sani.
Bagudu kai da matasa na Kebbi hanta da jini wala ba a rabuwa.
To amma ni tambayan da ina son maka, shin a cikin jihar Kebbi kai dan wani local government ne?
Jega.
A ƙaramin hukuma Jega? A kai dan Kebbi ne.
Dan Kebbi na.
Kin ta giriyanka kuma. Dalilin da yasa kana son gwamna kan Kabiru Labbo Jega, shi Kabiru Labbo Jega na mena ne ya mamu?
To Alhaji Kabiru Labbo Jega In akwai wanda yake son gwamna a bayan shi yake. Duk jihar Kebbi, Atiku Bagudu bai da masoyi kamar Kabiru Labo Jega. Kabiru Labo Jega masoyin Atiku Bagudu ne. Yana yi mana matasa abubuwa, kaga kamar kyautar mashin, gina masallatai, gina makarantun islamiyya, a gina rijiyoyin murtsatse birni da ƙauye.
Duk Alhaji Kabiru Labo.
Taimaka ma mata da maza wurin harkar aure.
Allahu akbar.
Kai, ga sunan abin ba a cewa komi.
Ah, Kabiru Labo Jega wai ba shi ne ya yi wani kamfani nan cikin birnin Kebbi wanda sama da mutum 100 da wannan ba suna ci abinci ƙarƙashin shi ba?
Lallai shi na an yi.
Ah, ka faɗi da yau kana da dalili.
To.
San shi.
Allah ya karo mamu mutane irin shi a jihar nan.
To, amin.
Saboda don akwai su babu magana yunwa kan.
Amin, dan gwari. To dan uwa, abinda za mu yi da kai, tashi muka yi don Allah mu ka kai mu can wuri ne don mu gane.
Kuma zan baka saƙon doya. Kuma ka ga mishi sabon bungama da muna ga don mun kwashe shi, kuma zan baka ka kai mishi.
Ah, to dan gwari. To yayi dan gwari.
Mun kada sa cikin gari.
Ubangiji mahalicin mu rabu, kai ke da ruwa, kai kai ƴaƴaye dukkanin halitta da uwa. Ya ƙagi kalwa